الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, da ya kaddara haduwar mu a cikin wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, 11 ga watan Ramadan, wata mai albarka, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace 28 ga watan 2 2026 meladiya, don ci gaba da karatun Alkur'ani da fassararsa da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci Masjid Mim a cikin wannan anguwa ta Bani Zumbu a cikin wannan gari na Yamai a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Niger. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ba mu ikhlasi cikin abin da muke yi, kuma ya sa ya zamanto sanadin kuɓuta mu duniya da lahira.
Amin.
Allah ya sa aljanna ce makoman mu mazan mu da mata. Azumin da muke yi da ibadodin da muke yi, Allah ka karɓa mana, ka sa muna daga cikin waɗanda aka inta daga shiga ma'ana wuta. Akwai tambayoyi kusan biyu da aka turo, amma gaskiya saboda muna so mu kammala wannan sura watakila yau in Allah madaukin sarki ya ba mu dama, tambayoyin za su dokan mana lokaci. Gaskiya suna da buƙatar bayani mai faɗi kafin a fahimci. Ba tambaya bace da zaka ce eh ko a'a, sakamakon tambaya ce da akwai khilafa cikinta, kuma kowane yana buƙatar adilla da dalilai. Ɗanɗano shine yake tambaya dangane da karatu bayan liman yayin da liman yake karatu bayan sallar asuba ko sallar magariba ko sallar isha'i. Liman yana karatu, shin mamu zai karanta shi ma? Sakamakon wasu dalilai, kuma kowane ɓangare akwai dalilai kansa. Wataƙila in Allah ya samu na da sauran rayuwa gobe mu zo da adilla na kowane ɓangare. Masala ce khilafiyya daga cikin fuqaha'u, daga cikin kuma maluma hadisi sun tattauna dangane da sabanin wannan masala. Bal sabanin ya samo asali ne tun daga sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wataƙila gobe Allah yarda mu samu dama da lokaci mu fayyace kuma da abin da mu muka tai a kansa, saboda alfatwa amruha khatir jiddan jiddan, walakin an-nas yatasahaluna biha. Nasallallahu at-tawfiqa was-salama. Muna karatu cikin suratu Ali Imran. Jiya muna ƙarƙashin aya ta 191, ita muka karanta jiya ta 190 daidai, muka zo 191. Lokaci muna halinsa, ba mu samu muka kammala cikakkun bayani ba dangane da waɗannan ayoyi masu albarka, masu daraja, masu nuna mana ayoyi daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma abin da ke nuna cewa lalle akwai mai gudanar da waɗannan lamurra da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa masu hankula ko masu hankali suna lura da abin da ke wakana tsakanin sammai da ƙasai. Malam sai sake maimaita mana waɗannan ayoyi. Allah na cewa inna fi khalqis samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai wal ard da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sassaba wa dare da wuni, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga masu hankali. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, su ne waɗanda suke ambaton Allah a halin tsaye, wa qu'uda, suna ambaton Allah a halin da suke zaune, wa ala junubihim, haka idan suna kwanci saman sasannin jikinsu suna ambaton Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sannan suna tintintini, suna lura, suna tunani dangane da halittar sammai da ƙasa. Sai suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ma khalaqta hadha batila, Allah baka halicci waɗannan al'amurra ba kurum dan wargi, dan wasa ko dan ɓanna. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka Allah, faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga shiga wuta. A jiya mun yi bayani dangane da waɗannan ayoyi suna nuna mana falalar ambaton Allah, yawan zikiri, tabbatuwa akan ambaton Allah, halshenka kowane lokaci ya kasance yana jagab, yana ɗanye wajen ambaton Allah Maɗaukakin sarki, don ka samu kariyar Ubangiji, don ka yi koyi da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila. Waɗannan ayoyi suna nuna mana ana son musulmi ya kasance mai yawan ambaton Ubangiji. A halin kwance ka kasance kana yawan ambaton Ubangiji, a halin zaune ka kasance kana yawan ambaton Ubangiji, a halin da kake tahiya ya kasance ko da yaushe ambaton Allah kake yi, dan ka kasance cikin azzakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, masu ambaton Allah da yawa maza da kuma masu ambaton Allah da yawa mata. Wannan aya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi muna tintintini cewa duk wanda ya karanta wannan aya to ya tabbatar da cewa yayi tunani, yayi tafakkur dangane da abin da Allah madaukin sarki yake cewa a cikin halittar sammai da ƙasa akwai ayoyi. Kuma ya yi muna ishara cewa ya kasance muna tadabbur, muna lura da hango ma'anonin abin da muke karantawa cikin Alkur'ani. Hadisi ya tabbata daga Ata. Ata ɗaya ne daga cikin tabi'ai, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da shi da Abdullahi bin Umair. Ɗaliban Aisha ne, tabi'ai ne, ba su yi zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, amma sun riske iyalan Annabi, bal ɗaliban Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ata yake cewa mun kawo ma Aisha ziyara don ɗaukar ilimi. Bayan mun gaisa abin da ya faru tsakaninmu na gaisuwa, sai Ata yake cewa sai ni ce ma Aisha, ya Aisha, ba mu labarin wani abu na ban mamaki da kinka gani daga cikin abubuwan mamaki tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Aisha take cewa wata rana ne suna kwance a shunhuda guda tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Annabi yake ce ma Aisha, ya Aisha, da'uni, ya Aisha ki barni in tashi in yi bautar Allah madaukin sarki. Ma'ana yana neman izini wurinta, saboda haƙƙi ne a kanta, matar shi ce, tana da haƙƙi a kansa a lokacin. Sai yake tambayar izininta.
Ta ba shi dama, ta ba shi iko, ta ba shi izini ya tashi cikin dare don ya yi bauta ga Allah. Sai Aisha take cewa, ya ma'aikin Allah, ko da yaushe ina so ina kusa gare ka, kana gab da jikina, kuma sannan ina son abin da zai faranta maka da rai. Ba zan so ka tashi ka bar ni ba, kuma sannan ba zan so in hana maka abin da kan nema wurina ba. Sai tabba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam izini, amma sai ta ce za ta kasance gab kusa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayin da yake wannan ibada. Take cewa Annabi nan take tashi yayi arwalla, ya shiga qiyamul laili. Dama Allah ya ba Annabi umarni cewa qumil laila illa qalila. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne shi gare shi yin qiyamul laili. Yana qiyamul laili, yana sallah. Aisha take cewa kurum sai ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka. Annabi na ta kuka, Annabi na ta kuka, hawaye suna zubowa ga jikin Annabi. Tana kwance, take cewa hatta ita da ke ƙasa tana kwance sai da hawayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka jika ta. Annabi bai bar kuka ba, bai bar kuka ba sai da alfijir ya gab da ke towa. Tun cikin dare Annabi na kuka yana sallah. Aisha take cewa faja'a Bilalun yu'adhdhinuhu bis salati. Ana nan Annabi na ta kuka, sai ga Bilal ya zo yana ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izini, yana sanar da shi cewa lokacin sallah yayi, ya ma'aikin Allah. Annabi na qiyamul laili. Lokacin da Bilal ya zo iske Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kukan nan, falamma ra'ahu yabki, da Bilal ya ga Annabi na ta kuka, kuka mai tsanani, qala, sai Bilal ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, lima tabki wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar? Ya ma'aikin Allah, me yasa kake kuka irin wannan kuka, alhali Allah ya gafarta maka zunubanka, abunda kai da abunda za ka yi gaba, abunda kai da abunda za ka yi nan gaba, Allah ya gafarta maka? Me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa? Afala akuna abdan shakura? Ya kai Bilal, shin bazan kasance bawa mai godiya ga Allah ba kan wannan ni'imar da Allah ya mini na gafarta mini zunubaina gaba da baya? Wai wannan godiya ce ka ce alhamdulillahi rabbil alamin kan wata ni'ima da Allah ya baka. Annabi yake tashi cikin dare yana ƙiyamul laili, yana sallah har kafafuwansa ke kumbura su cika saboda yawan tsayuwa, yana zubar da hawaye. Wannan wai duk godiya ce. To menene matsayina, kai menene matsayinka? Mu da muke cikin gargara, mu da babu da tabbacin cewa ma aikin mu Allah ya amsa, mu da ba mu tabbatar da cewa Allah ya gafarta mana ba ko bai gafarta mana, mu da ba mu tabbatar da matsayin mu ba, sai dai kyautata zato ga Allah madaukakin sarki. Kaga min babi aula mu ne ko mu ya fi cancanta a ce muna tashi cikin dare muna kiyamul laili, muna kuka ga Allah, muna kai korafin laifufukan mu, muna bauta ma Allah subhanahu wataala dan mu dace da rahamarsa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha da Bilal cewa ina wannan kuka ne dan in kasance bawan Allah mai godiya, sai Annabi yake cewa laqad nazalat alayya laylata ayatun, yake cewa tabbat a cikin wannan dare da kuke gani an sabkan mini da wata aya. Sai Annabi ce wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Annabi ce azaba ta tabbata ga duk wanda ya karanta wannan ayar bai yi tunani a cikin wannan aya ba. Wace aya ce? Ita ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, tace wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Annabi ce wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Azaba ta tabbata ga duk wanda ya karanta wannan ayar bai tsaya yayi tintintini, yayi tunani da abin da aya take nufi ba. Menene aya take nufi? Dangane da halittar sammai, dangane da halittar ƙasa, Allah ce la ayat, akwai ayoyi liulil albab, ga masu hankali. Kurum Ka tsaya cikin natsuwa, hankali kwance, cikin tunani da Ubangiji, ka ɗaga kanka ka dibi sama, ka yi tunani mai kyau. Ina rantsuwa da Allah, za ka tabbatar da cewa saman nan akwai wanda ya samar da ita, akwai mai ita. Dangane da sassaɓa wa dare, wa ikhtilafil laili wan nahar, dare da sassaɓa wa da yake tsakanin shi da wuni. In ka tsaya ka yi tunani, tunani mai kyawu, za ka tabbatar da cewa waɗannan al'amura da suke jujjuyawa akwai mai jujjuyar da su, ba su suke jujjuyar da kansu ba. To shine annabi ya ce duk wanda ke karanta waɗannan ayoyi bai tsaya yayi tunani ba dangane da halittar sama da abin da ke cikin sama da ƙasa, to azaba ta tabbata gare shi. Jiya mun ba da misali, rana ta hito ta hwaɗi, rana ta hito ta hwaɗi, ta hwaɗi yamma, gobe ku ga ta hito gabas, ba ku ga lokacin da ta jiyo ta dawo ba, ta dawo ta komo ta sake hitowa ta wannan hanyar ba. Wata shi hito ta gabas ya hwaɗi, yau da gobe yana ƙarami ya zan babba, wata rana a neme shi a rasa. Kai in kana da tunani da hankali, ka san akwai mai tahiyar da waɗannan al'amura, ba su suke tahiyar da kansu ba, ba su suke tahiyar da kansu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana lalle a cikin halittar sammai da ƙasai akwai ayoyi. Sai ya ce li'ulil albab, ga ma'abuta hankali. Masu lura da wannan fa su ne masu zikiri, masu ambaton Allah. Sai ya ce masu ambaton Allah a halin tsaye, masu ambaton Allah a halin zaune, masu ambaton Allah a halin kwance, sannan suna tintintini dangane da halittar sammai wal ard da ƙasa, suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ma khalaqata hadha batila, ya Ubangiji baka halicci wannan dan wurgi ba. Jiya mun yi magana kan zikiri. Zikiri makari ne, zikiri garkuwa ce ga musulmi, zikiri lahiya ce, neman aljanna ne ga dukkanin musulmi, ambaton Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai dai duk lokacin da za mu yin zikiri, mu tabbatar da cewa ya samo asali ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mu tabbatar da cewa wanda zai ba mu wata addu'a yayin da muke buƙatar wata addu'a daga cikin addu'o'i, mu tabbatar da cewa malamin sunna ne, ba malamin bid'a ba. Dan bid'a shi kansa yana buƙatar a saita shi, yana buƙatar a gyara shi, yana buƙatar a nuna mishi tafarki na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ka tambayi shi wata mas'ala ta addini ta sunna, faqidu shay'i la yu'tihi. Duk lokacin da za mu tambaya, haka mai ahlar ya ce mana mu tambayi malami wanda yake na sunna, wanda yake nuni akan da'a ga Allah, wanda yake tsoratarwa akan bin hanyar shedan. Ba kowane malami ba ne malami, ba kowane malami ba ne yake malami, ba kowane yayi karatu ba ne yake malami. A'a, mu sani da cewa ba wai dukkanin horin abu ne yake amsa sunan rogo ba. Walaysat kullu bayda shahmatun, wai ba dukkanin horin abu ne yake kice ba. Akwai hori wanda yake rogo ne, akwai malami, akwai wanda yake muna malam. Mu tabbatar da duk zikiri da za mu yi yana da asali ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan zikirin da za mu yi, mu yi shi a inda ya dace a yi shi. Akwai zikiri wanda yake mutlaqan, ba a ƙayyade shi ba, ba muƙayyadi ne ba. Ka ambaci Allah duk irin adadin da ka so. Akwai kuma wanda yake da ƙaidi, ana son ka yi adadi kaza. Kuma sannan akwai wani, kowane zikiri akwai wurin da ake yin sa. Me yasa kake gani ana ta gigita, ana ta rikici, ana ta cece guce tsakanin 'yan bid'a da malaman sunna dangane da zikirin Allah? Saboda akwai wuraren da ake zikiri inda bai dace a ce an yi su ba, ba nan ya kamata a yi su ba. Kowane zikiri akwai inda Annabi ya ce ga inda ake yin shi. Zikirin kwanciya, wurin kwanciya ake yin shi. Zikirin hita gida, in zaka hita gida ake yin shi. Zikirin shiga gida, in zaka shiga gida ake yin shi. Zikirin cin abinci, in zaka cin abinci ake yin shi. Na ƙara abinci kuma in an ƙara cin abinci ake yin shi.
Baka zikirin shiga gida lokacin da ka ƙara cin abinci. Baka zikirin hita gida lokacin da zaka shiga mota. Baka zikirin shiga masallaci lokacin da zaka shiga dush. In kai haka sai a ce baka da hikima, kuma ka saba ma sunna. Dama menene alhikima? Su ne suke cewa wada'ul umur fi mawadi'iha. Hikima shine dukkanin wani al'amari ka aje shi inda ya dace da shi, shine a ce mutum mai hikima. Ina da montur yanzu sai na zo na ɗarma ta ga waya. Tsakani da Allah na yi hikima? Ana ɗarma montur ga waya, ya zan yi in DVR? Kaga sai a ce wannan eske ba ya zare ba. Kaga babu hikima ko? To haka addu'o'i na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane akwai wurin da ake yin sa. Addu'a ta sallah a wurin sallah ake yin ta. In an je makabarta akwai addu'o'in da sunna ta ce a yi. In an ƙara sallah akwai addu'o'in da sunna ta ce a yi. In za a shiga to ba a ɗauko wata addu'a a sa ta inda ba mahallinta ba. To shi ɗan bid'a duk addu'ar da ya gani an ce annabi yayi, in ma yayi riko da addu'ar ta annabin, to duk inda ya ga dama sai shi yi ta. Yanzu in an zo makabarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an turbuda ɗayanku ku tsaya gwargwadon yadda za a yanke raƙumi a sassara namansa a yi kyauta da namansa. Ku tsaya a wannan lokaci ku neman masa gafara, ku neman masa tabbatuwa da amsoshin da za a masa, saboda yanzu yanzu ana masa tambayoyi. To kaga annabi bai ce a yi jam'i a karanta gaba ɗaya ba. Annabi bai ce ku karanta qul huwallahu ga walidan walidanku ba. Annabi bai ce ku karanta idza jaa ba. Annabi bai ce ku karanta ayatul kursiyu ba. Ina ayatul kursiyu, ina mamaci? Ina qul huwallahu, ina mamaci? Qul huwallahu ahad, kace Allah shi kadai ne. Yanzu wannan abin ya shahi mamacin da ke cikin kabari da ke jiran amsar tambayoyi. Kaga hankali ma ba zai ɗauka ba. Qul huwallahu ahad mai albarka ce, tana da daraja, tana kai mutum zuwa aljanna in yayi riko da ita, ya yaƙini akan abin da ke cikinta. Kuma akwai inda annabi ya ce a karanta ta, amma ba wurin kabari ba. To amma dan a rudi jahilai sai a ce yanzu ita qul huwallahu abba ta da kyau, ya za a ce a karanta qul huwallahu ku ce bai dace ba? A'a, ba qul huwallahu inda an ka yi ta nan ba nan annabi ya ce a yi ta ba. Yana ɗaya daga cikin misalan da nake badawa, saboda mai hankali allabibu bil isharati yafhamu, mai hankali da ishara yake ganewa. Sai da misali, kai ne ka zo sallar azhar, da ka da iqama kai takbiratul ihram, Allahu akbar, kai du'aul istiftah. Abu na farko da zaka karanta suratul Fatiha. Yanzu sai ka ce kai suratul Fatiha nan mun gaji da ita, yanzu salati ga annabi zan yi a nan. Kurum kai salati ka ga annabi kai ruku'i. Ina tambaye ku ƴan uwa masu albarka, wannan sallar ta yi ko ba ta yi ba? Me yasa ba ta yi ba? Saboda salati ga annabi, annabi ya ce ku yawaita salati gare ni. Allah ma ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, ku yawaita salati ga annabi wa sallimu taslima. Umarnin Allah ya ce ayi salati ga annabi, kuma na yi cikin sallah ku ce sallah ba ta yi ba. Kaga ba na ake yin ta ba. Salatin tana da kyau, sai dai ba mahallin ta ne ba. Ana fahimta? To qul huwallahu da ake yi a makabarta, qul huwallahu da ake cewa a karanta na walidan walidan mu cikin sallah, kaga suna da kyawu, sai dai ba nan ake yin su ba. Akwai inda annabi ya ce a yi su. Zikiri abu ne mai kyawu, amma mu yi koyi yaya annabi ya yi kuma ya annabi ya ce a yi, don mu dace da kariya da irin alƙawalin da annabi ya ce kuma ga yayi ga wanda ya wannan zikirin. Allah ya ce su ne masu ambaton Allah ƙiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, suna tintintini ga halittar sammai da ƙasa, suna cewa rabbana ya Ubangiji ma khalaqata hadha batila, Allah baka halicci waɗannan abubuwan dan wargi ba. Nan batil za mu ga masdar ne ala sigati ismul fa'il, ala sigati ismul fa'il, kenan batil, Allah bai halicci wannan dan wargi ba, Allah bai halicce su dan wasa ba. Subhanaka, suna cewa tsarki ya tabbata gare ka Allah, faqina azaban nar, Allah ka kare mu daga shiga wuta. Sai Allah yake cewa
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Sai suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, lalle ya Ubangiji duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, Allah ka kumyatar da shi, ka tozartar da shi. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, lalle azzalumai na azzalimin ko azzalimun ana nufin al-kuffar, lalle kafirai ba su da mataimaka ranar tashin kiyama. Wa ma lidh-dhalimin, lalle azzalumai ba su da ansar, al-ansar wanda zai taimake su gaban Allah, babu mai taimakon su. Rabbana, sai suka ci gaba da cewa ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan, lalle kai mu mun ji munadiyan wanda ke kira, makiriyi wanda yake kira, yunadi lil imani, yana kira dangane da sha'anin imani, yana cewa ku zo ku yi imani, ma'ana fa'amanna, kurun mu kuma sai muka yi imani da shi. Sun ji mai kira yana kira ku zo, ma'ana sun ji manzannin Allah da 'yan aiken Allah da waɗanda suke bin tafarki na manzanni suna kira ga imani, suna kira abi Allah. Fa'amanna, mu kuma sai muka yi imani, muka amsa kira. Me suke roƙo? Suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, sannan ka kankare muna munanan ayyukanmu, kurakuranmu da muka aikata, wa tawaffana ma'al abrar, Allah ka amshi rayuwanmu tare da bayinka al-abrar, su ne kubutattu, bayinka masu bautar Allah. Bayi al-abrar su ne masu bin Allah, kubutattun bayi. Innal abrara lafi na'im, lalle waɗannan bayi al-abrar suna cikin ni'ima. Wannan addu'a ce daga cikin salihan bayi suke yi dangane da imani da suka yi ga waɗanda suka ji su suna kira na abi Allah, dangane da waɗanda suna kira kan imani, dan take suka tsaya suka yi imani. Ba su ce mu ba ɗan ɓangaren mu ne ba, ba su ce mu ba ɗan ƙabila ba daga ƙabilan mu ya hito ba, ba su ce mu kaza ne ba, ba su ce mu kaza ne ba. Kurum gaskiya ta bayyana gare su, me suka yi? Fa amanna, kurum suka yi imani. Abin da ake so kenan, in gaskiya ta bayyana ko gawa ta bayyana, in gaskiya ce imani kuma bi, zaka samu alkhairi. Kakka yi dibi wane ne ya faɗi, kakka tsaya bini daga wace kabila ya hito, kakka a'a, wannan ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Su ne gaskiya in ta hoto a inda ba sa so ko inda suke adawa, to za su zamanto ba su yi imani da wannan gaskiya ba, ko za su ƙaurace mata saboda ƙiyayya. Amma su da suka shi mai kira yana kira kan imani, ba su tsaya wata wata ba, fa'amanna, kurum suka yi imani, sai suka shiga roƙon Allah, rabbana, ya Ubangiji, faghfir lana dhunubana. Almuhimmu kenan, Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, sannan ka kankare muna as-sayyi'at, munanan ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, sannan ka amshi rayuwanmu tare da bayinka na ƙwarai nagartattu. Sai suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa'atina ma wa'adtana ala rusulika, ka ba mu irin abun da kai alƙawali ga manzanninka. Menene aka yi alƙawali ga manzanni ga waɗanda suka bi Allah? Shine kyaukyawan hisabi, shine aljanna. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kakka kumyatar da mu a ranar tashin kiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, kuma lalle kai tabbat ya Ubangiji baka saba alƙawari. Allah bai taba saba alƙawari ba.
Kuma haka yi mana umarni cewa mu ma mabiya na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu kasance masu alƙawali. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce ku cika alƙawali, saboda alƙawali abin tambaya ne ranar tashin kiyama. Wannan bayi addu'ar da suke yi kenan, abin da suke roƙo kenan wajen ubangijinsu, cewa ya Ubangiji, ka ba mu abin da ka yi alƙawali ta harshen manzanninka, wala tukhzina, kakka kumyatar da mu yawmal qiyama, saboda ranar tashin kiyama akwai kumya, akwai kumya. Zaka ji kumya, kumya za ta bayyana, abubuwa da yawa za su bayyana gaban Allah ranar tashin kiyama. Wancan sati mun yi bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kira kiyama da sunaye daban-daban daban-daban. Malamai suke cewa saboda haɗarin da ke da kwai a wannan rana. Rana ce da za ka ganin abun mamaki, abun da baka taɓa gani ba za ka gani. Za ka ga halittun Allah daban-daban. Wasu halittun da ake kyautata musu zato za ka gansu a wannan ranar tashin kiyama suna kaskance. Wasu halittun da ake munana musu zato za ka gansu a wannan rana su ne kuma maɗaukaka. Wasu halittun da ake ganin su masu girma a nan duniya, a wannan rana za ka gani su ne makaskantan kaskantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa daga cikin halittun Allah ranar tashin kiyama akwai waɗanda za a halicce su da sifa irin ta kyasu, irin ta kyashi, musamman masu girman kai. Annabi ya ce masu girman kai, masu ganin isa da jiji da kai a nan duniya, annabi ya ce ranar tashin kiyama za a yi musu halitta irin ta kyashi, kamar ma jijiya. Mutum ne gashi in ka ɗauko za ka, kamar ka ɗauko mashiya, in ka ɗauko ka diba za ka, a mutum ne ha shi, ga hannu ga kai ga kuma mutum ne ha, amma kamar ma jijiya, saboda ya nuna isa a nan duniya. Jiji da kai da kankan ba ji, menene at-takabbur, menene girman kai? Al-kibaru. Ai annabi ya faɗa mana batrul haqq wa ghamtun nas, kin gaskiya. Ai wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, mu muna so mu sa kaya masu kyawu, muna so mu gina gida, gida mai kyawu, muna so mu sa kaya muna ado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai wannan ba girman kai ba ne ba, inna Allaha jamilun, Allah mai kyau ne, yuhibbul jamal, Allah yana son ai tsafta, ba shine girman kai ba. Sai annabi ce girman kai shine kin gaskiya. A faɗa maka gaskiya sai kaga wanda ya faɗa ma gaskiyar nan bai cancanta shi waɗi ba. Da rena mutane, kaga mutane ka ta ɗauka mutane ba kowa ba, shine girman kai. To an kira kiyama da sunaye daban-daban ne, malamai suke cewa saboda abun da ta kumsa na halayya, abun da ya saba ma halayya ta duniya, a ranar tashin kiyama zaka gan shi. Muka ce zaka ga mutum ɗauke da garken shanu ha ranar tashin kiyama, haka annabi ce garken shanu. Yanzu kuma wani za gane shi ɗauke da motoci ga kai, za ka yi mamaki, wallahi za ka ga mutum haka. Wani za ka ganin shi an ya tashi ranar tashin kiyama da shanyayyen jiki, da cuta ta shanyayyen jiki, ma'ana zai tashi da tension, jikin shi matacce. Kowa irin laihinka irin tashin da za ka yi. Shi yasa Allah ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Mutanen ƙwarai su ma aljanna in za su shiga, ƙungiya ƙungiya za su shiga aljanna. Zaka ga ƙungiyar makaranta alkur'ani ga sunan tahi, zaka ga ƙungiyar makaranta maharrata alkur'ani ga sunan, ƙungiyar 'yan sadaka masu sadaka masu kyauta ga sunan, ƙungiyar waɗanda suke al'abarar kubutattun bayi masu bautar Allah masu yawan azumi ga ƙungiyar sunan. An taho wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Kuma sannan 'yan wuta ma sai Allah ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Su ma kahirai ba ko turururu za ta shiga wuta ba, a'a, su ma ƙungiya ƙungiya za su takuwa. Ina 'yan caca ga ƙungiyar su can, 'yan yankan tambola, 'yan yankan kale kale. Yawai har ga Ramadan in ga kale kalen gaba a liƙe ta ba. Yanzu ma sun ka ƙara buɗe ta. Ƙarfe 11, ƙarfe 12 kana ganin mutum wai da azumin shi da hullar shi irin ta musulmai, wani da geme ya zo ya tsaya shagon mai kale-kale yana yankawa cikin Ramadan. To su ma za ka ga ƙungiyar su 'yan femi Nijar ga sunan, 'yan luwaɗi su ma za ka ga ƙungiyar su nan, waɗanda suke maciya riba, maciya amana, za ganin ga ƙungiyar su nan. Haka za zumara zumara, ƙungiya ƙungiya. Allah ya ce sai sun zo hatta idza ja'uha Futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Mi za su ce? Qalu bala qad ja'ana, qalu bala qad ja'ana nadhir. A wata sura, qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Za su ce manzo ya zo mana, an yi mana wa'azi, sai dai ce mun kai ƙarya ce, waye zo ya gani? Ai na ci akwai albarka, kale kale za a cewa kuɗi na nissa. To ƙungiya ƙungiya haka zaka ganin mutane. To masu imani suna cewa ya Ubangiji, wa atina ma wa'adtana ala rusulik, ka ba mu alƙawalin da kai zuwa ga manzanninka na aljanna, wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kaka kumyata mu ranar da ga ɗanka, ga surukinka, ga matarka, ga danginku, ga masu ganin kai malam ne, ga masu ganin kai kaza ne, sai a zo a yi ta bayani. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Wani wuri mutum zai ce mali hadha kitab, ya karanta abubuwan da ya aikata ya mance, ya yi wata sata shi ya mamance da ita, ya yi wani cin anama ya mamance da wannan cin amana, ya yi wani abu da ya mance da shi. Mutum zai ce mali hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mutum zai gana duk abin da ya aikata gashi nan gaban shi, ko misqala zarra, ko mithqala zarra, wa in taku hasanatan, ko misqala zarra, ko da abu mai kyawu ne, Allah ce za mu zo da shi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su kasance suna alfahari da karanta littafin su ran tashi kiyama. Allah ka sa mu karanta littafin mu, mu zo muna nuna ma ƴan uwanmu, ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce waɗannan masu imanin suna cewa ya Ubangiji, ka ba mu abin da ka yi alƙawali ga manzanninka, kada ka kumyatar da mu ranar tashin kiyama. Allah ya ce innaka la tukhliful mi'ad. Sai su yi ma Allah kirari, su yi ma Allah yabo cewa ya Ubangiji, kai baka saba alƙawali. Ba mai alƙawali ne nan duniya bai saba, a'a, Ubangiji in ya alƙawali sai ya cika. Sai Allah ya ce
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
Na'am.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
To bayan sun yi wannan roƙo kuma sun yi wannan kirari ga Allah kuma sun nemi abun nema da suke so Allah ya amsa musu kuma ya yi musu. Me ya faru? Sun cika sharuɗa. Allah sai ce fastajaba lahum rabbuhum. Sai ubangijinsu ya amsa musu. Allah ya amsa musu abin da suka roƙa na cewa ka a kumyatar da su ranar tashin kiyama, na cewa Allah ya karɓi ransu tare da bayi salihai, na cewa Allah ya kare su daga shiga wuta. Menene ya shayo haka? Fa amanna sami'na munadiyan yunadi, sun ji mai kira yana kira sai sun kai imani. Fastajaba lahum, Allah ce kurum sai muka amsa musu abin da suka roƙe mu. Dalili kuma Allah ce inni la anni la udhi'u amala amilin minkum. Allah ce ni, in ji Ubangiji subhanahu wataala, ni bana tozartar da aikin mai aikin cikin ku. Duk wanda ya aiki sai Allah ya saka masa. Allah bai zotar da aikin wani. A ce ai wane dan adawa ne, yau ba amsa masa aikinsa. Kowa duk wanda ya aiki Allah ya ce inni la udhi'u, ni bana tozartar da aikin mai aikin cikinku. Sai Allah ya ka sharadi min zakarin aw untha.
Namiji ne ko mace, duk wanda ya aikin ƙwarai, namiji ko mace, Allah sai ya amsa masa. Nan malamai suna kawo wannan aya cewa mata su ma su san da cewa duk abin da suka gabatar Allah sai ya amsa musu. Duk wani abu da yake kan maza yana kan mata, sai abin da shari'a ta zo ta keɓance ta ce banda mata ko ta ce banda maza. Saboda mata da yawa suna tambaya, sai su ji an ce falala kaza ta maza ce, falala kaza. A'a, ana kawo maza ne saboda musamman mu a harsunan mu, ko saboda ƙarancin Hausa da bakunan mu suke da su, sai kaga baka iya sai ka yi bambanci in kana son ka ce namiji ko kana so ka ce mace. Amma ga ka'ida ta Larabci, yanzu idan aka ce alwalad, walad, zaka ga wajen fassara malamai su ce idan Allah ya baka namiji, alwalad, an ce walad, kaga namiji, sai a ce namiji. Shi kuma ga ka'ida ta Larabci an ce walad ya shahi namiji da mace, babu bambanci wa ga ka'ida ta Larabci. Da an ce walad, namiji ko mace ne. To amma yanzu mu in za mu faɗi sai mu ce namiji, ko in za a yi sai a ce jihadi. Duk wanda ya yi aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, in dai abun lada ne, yadda za a ba namiji haka za a ba mace. Aikin kirki ko aikin lala, duk abun da mutum ya yi zai ganin sakamako, namiji ne ko mace. Wajen ambaton Allah, shi yasa wani wuri sai Allah shi kawo bayani, shi ce maza, shi ce mata, kamar da ya ce innal muslimina, sai ce wal muslimati, wal mu'minina, sai ce wal mu'minati. Kaga da a nuna maka dai sashe guda ne, aiki dai ne ake so. Da ya ce wadh-dhakirina, sai ce wadh-dhakirati. Kaga zakiru ba wai zakiru mai rataye tabzaha ba, a'a, zakiru mai yawan ambaton Allah ga halshe shi shine zakiru. Sai ce wadh-dhakirati, da zakira, zakira mace mai yawan ambaton Allah. Kaga dukkan sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Kaga mace in ta yi aikin ƙwarai tana da lada. Kuma ibada ba a keɓance ibada a ce waccan ta mace ce, wagga ta namiji ce, sai in annabi ya keɓance. Duk abun da musulunci ya shar'anta ma maza ya shar'anta ma mata su, sai inda an ka samu keɓancewa ga maza kaɗai. Akwai abun da shari'a ta keɓance maza kaɗai ne banda mata, haka ne ko? Kuma sannan akwai abun da shari'a ta keɓance mata kaɗai, ita ma sai ta ce banda maza, banda maza. Akwai abubuwan da shari'a ta keɓance su. To keɓancewa, in ba ku misali kan abun da galibi daga cikin matayenmu ko daga cikin mata suke fama da shi na rashin sanin addini cikakke. Ku sani mata cewa duk abun da shari'a bata keɓance cewa banda mata ba, idan annabi ya yi abu kuma ya shahe ku, kuma haka za ku yi irin yadda annabi ya yi. In ba ku misali kan sallah. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko mala'ika Jibril ya karantar da shi, ya koya mishi yadda ake sallah da lokutanta. Annabi ya tara dukkanin musulman duniya a wannan lokaci da suke cikin garin Madina. Annabi ya hau bisa mimbari yayi sallah. Da yayi sallarsa, in zai ruku'i, in zai sujada, sai shiyo baya baya saboda bisa mimbari ne. Da annabi ya ƙare sai ya jiyo ya kalli al'ummar duniya waɗanda suke a wannan lokaci a gabansa, sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ce ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni na yi sallah. To kaga da ni ake da kai ake. To mu kaga ba mu yi zamani wannan lokacin ba, amma waɗanda annabin ya faɗa suna tsaye sai suka rubuta muna ga yadda annabi yayi da zai kaza, ga yadda annabi yayi da zai kaza. To ka keɓance ka ce mata kasu yi kaza, wane ne ya keɓancen? Kana samu da yawa daga cikin mata in suna sallar magariba asirce suke karatu, in suna sallar isha'i asirce suke karatu, raka'o'i biyu na farko. Sallar asuba su dai mata sun ɗauki dukkanin salloli asirce ake yin su. Wane ne ya ce ku yi asirce? Mace in zaki sallar azhar asirce annabi ya karanta, ke ma sai ki, saboda annabi asircen yayi. In zaki sallar magariba raka'a biyu na farko ana karanta Fatiha da sura bayyane, Ke ma bayyane zaki, saboda annabin naki bayyane yayi, kuma bayyane yace ayi, bai ce mata su yi asarta ba. To wai wannan abin ina ne ya samu asali? Malikiya suke cewa idan mace za ta sallah, in akwai waɗanda ba maharamanta ba a wurin, kamar cikin wannan masallaci, mace ta zo za ta yi sallah cikinmu, sallar isha'i. To sai aka ce malikiya suka ce in ta zo yanzu sallar isha'in bayyana karatu ake yi, sai ta yi asirce, ma'ana ta jiyar da kanta, kar ta ɗaga muryarta. Ba mamaki akwai wanda akwai tsatsa cikin zuciyarsa, ya ce kai, waccan akwai murya gare ta mai daɗi, hashi shi ɗan ya sa mai wani abu. Sai aka ce to ta yi ta jiyar da kanta, ko shi ba ce an kai ta yi asirce ba, a'a, ta yi karatu yadda za ta jiyar da kanta. Malikiya ne suka ce haka, ko su ba ce sun kai wai mace ta zamanto kullum karatunta. Yanzu ka ga mace cikin ɗaki za ta yi sallah ita ɗai, amma wai sallar magariba asirce take yin ta, isha'i cikin gidanta, amma kullum salloli. Wannan babban kuskure ne. Maza, ku kula da iyalinku. Kuma mata, ku yi ƙoƙari ku rinka zuwa makaranta. Ba asirce ake sallar asuba ba, karatu ake yi bayyane. Yadda kin kashi liman na karatu bayyane, yadda kin ga mai gidanki na karatu bayyane, haka ke ma zaki rera alqur'ani karatu mai kyau cikin sallah. In akwai wani namiji wanda kike jin tsoron kai ya ji muryarki wajen karatunki, sai ki yi sannu sannu ki ji yadda kanki, ba a ce ki asarta ba. Na cewa mata wai su game ƙawahuwansu in suna yin sallah, su game ƙawahuwansu, kaga waɗannan dukkanin maganganu ne waɗanda annabi bai karantar ba. Akwai abubuwa da yawa da mata su sai su keɓance kansu wai dangane da ibada. Duk abin da annabi bai keɓance ba, kake keɓance kanki. Rungume hannuwa da ake yi, annabi ya rungume hannuwansa kuma ya ce sunna ce tasa, ke ma rungume. Kuma sannan ku rinka suturce jikinku tun daga huskarku, ma'ana ku zubo hijabi jalbab daga wuyanku, daga kanku har ƙasa ya rufe muku ƙafafuwa. Mace ba ta sallah ana ganin ijiyar kafafuwanta ko ƙwabrinta. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana mace dukkaninta al'aura ne, sai huskarta da ta yi hannuwanta, su dai ake so a gani. To Allah yake cewa baya tozartar da aikin mai aikin cikin ku in dai yayi. Allah ya ce min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, duk wanda ya aikin ƙwarai, ko namiji ko mace, Allah sai ya ba su sakamako. Allah ya ce ba'dukum min ba'd, sashen ku daga sashi. Duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah sai ya ba shi sakamakon sa. Duk wanda ya munana kuma zai ganin munananan sakamakon sa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ya ce falladhina hajaru, lalle waɗannan da suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su daga cikin gidajensu da ƙarfi da yaji, an ka fitar da su daga gidajensu, wa udhu fi sabili, Allah ya ce aka cutar da su a cikin tafarkina, aka cutar da su a cikin hanyata, wa qatalu, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su cikin wannan yaƙin. Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, irin waɗannan zan kankare musu munanan ayyukansu. Bai tsaya kadai ba, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ce za mu shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin wannan aljannar. Allah ce thawaban, wannan wata lada ce, wani sakamako ne min indillahi, a wurin Allah madaukakin sarki. Wani abu sai alkur'ani, Allah yana cika mu duk wanda ya rayuwarsa tattahe wajen Allah da kyaukyawan niyya, to Allah ya mishi wannan alƙawarin sakamako. Waɗanda suka yi hijira, hijira ta Allah, suka ƙaurace ma sabon Allah, suka ƙaurace ma garuruwa ko yankuna ko karce wanda ake sabon Allah, suka koma inda za su samu su bauta ma Allah cikin natsuwa, ko an ka hidda su daga wajen da ƙarhi da yaji, ko an ka cutar da su cikin addini saboda bin Allah da suke yi, saboda kira da Allah da suke yi, saboda taimakon addini da suke yi, aka zo aka cutar da su a cikin tafarkin Allah. Wa qatalu, kuma suka yi yaƙi. Wa qatalu, suka yi yaƙi. Wa qutilu, a wata ƙira'a wa qutilu wa qatalu, ya zo a wata ƙira'a wa qutilu wa qatalu, aka kashe su suka yi yaƙi.
Aka kashe su suka yi yaƙi. Wani zai ce to ya aka yi aka kashe su kuma suka yi yaƙi? Wannan wawun tana nuna wawun ce mutlaqul jam', ma'ana wasu sun yi yaƙi daga ciki kuma su an kashe su. Allah ce waɗannan la'ukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu zunubansu gaba ɗaya, sannan za mu shigar da su aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta. Allah ce sawaban min indillahi, sakamako ne daga Allah. Wallahu indahu husnul thawab, lalle a wurin Allah ne kyaukyawan sakamako yake. Sai Allah yake cewa
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah yake cewa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kai ya ruɗe ka kai ka wanda kafirai suke yi a cikin ƙasashe, kai ya ruɗe ka jujjuyawar da suke yi, irin abin da suke sarrafawa na makamai, irin abubuwan da suke yi na ci gaba, irin abubuwan da sun ka aikata ko suke aikatawa na duniya yanzu, irin tattalin arziki da dukiya da mulki na kama karya da dukkanin wani abubuwa da suke aikatawa kafirai, kai ya ruɗe ka abin da suke yi. A ce ga wata irin mota, ga wata irin bindiga, ga wani irin makami, ga wani abu in kana gidanka ma an san abin da kake yi, za a iya turo ma kaza daga wata ƙasa ya iske ka gidanka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Wannan jujjuyawa da kafirai suke yi da ci gaba da suke samu da kai kawo da suke samu na haɓaka ta tattalin arziki, kai ya rudar da kai. A'a, kai ya rudar da kai. Allah ce mata'un qalilun, wani ɗan jin daɗi ne kaɗan, ɗan jin daɗi ne kaɗan, eh, jin daɗi ne kaɗan. Duk abun da ba dawwama yake yi ba ana kiran shi ɗan kaɗan. Duk abun da bai dawwama, duk abun da bai dawwama to ka kira shi jin daɗi ƙalilan. Duk wani jin daɗi in dai ba aljanna ka shiga ba, wallahi ba abu ne wanda yake abun alfahari ba. Aljanna kaɗai za ka shiga ka ce alhamdulillah, ka yi godiya ga Allah, ka ƙara godiya ga Allah, ka ƙara godiya ga Ubangiji, ka tabbatar da cewa lalle Allah ya maka ni'imar da bai yi ma kowa ba in ba kai ba. Aljanna kaɗai ce. Amma duk wani jin daɗi da za ka samu, musamman jin daɗin da babu bin Allah, Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne wannan abu da suke da shi, da suke alfahari da shi, tattalin arziki da sauran abubuwan da suke yi. Allah ce mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Ƙarshenta suka ce ƙarshen alewa ƙasa. Allah ce summa ma'awahum jahannam, sannan makomasu ita ce wutar jahannama. Eh, ƙarshen kihi ko kaga abu bai yi daɗi ba, inda harkon ne ma ba ƙarshe ba. Kayi jin daɗin, kayi jin daɗin. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo, Annabi ya ce za a zo da mutumin da ya kowane jin daɗi cikin duniya, wanda bai taɓa ganin wahala ba, bai taɓa samun ɓacin rai ba, bai taɓa ganin abu mummuna ba. Anya ma ana samun shi cikin duniya ko? Yanzu an ka tambaye ka wane ne ya kowa jin daɗi cikin duniya, wa za ka cewa? Eh? Tsakani da Allah, wa ya kowa jin daɗi duniya? Eh? Duniya ma gaba ɗaya, ba ya mai ba. Duniya gaba ɗaya wa ya kowa jin daɗi? Eh? Masu kuɗi ko? Ina, ai masu kuɗi sun yi kowa tashi hankali. Ai masu kuɗi sun yi kowa tashi hankali. Eh, ba ka sanin suna kowa tashi hankali sai yanzu an yi ta masallacin ga wani ya baka miliyan 50. Ina ji sai ka yi sati ba kai kwana ba. Ka san da tashin hankalinsu. Ai babu wanda sun kai kowa tashi hankali kamar masu kuɗi. Wallahi. Masu kuɗi sun yi kowa shiga tashi hankali. Ga hankalin ƴan uwan, tashin hankalin ƴan uwansu, ga tashin hankalin talakawa da za su tadda musu hankali, ga tashin hankalin kuɗin, ga kuma babu natsuwa cikakka. Shi yasa ka zaman ka kurum babu kuɗin, wallahi ka yi samun cikakken kwanciyar hankali. Eh, wani bai zo ya tambaya ba balle ka baka bashi ba ya tadda ma hankali. Ka zamna kurum baka da kuɗin, wallahi ya zama kwanciyar hankali.
Amma kuɗi ba ƙaramin tashi hankali ne ba samu su. In babu su ne, ka san in ba kana tsinka abu sai kai ta ganin haraka ce, sai abun ya same ka. Wallahi lokacin nan mutum zai gane cewa ƙara karatu da kiɗa. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa za a zo da mutumin da yake kowa jin daɗi a duniya, wanda ba a tabbata mai rai ba, bai taɓa neman abu ya rasa ba a duniya sai dai koma ga Allah. Za a zo da shi a jewa shi wuta, sai gwanda guda a cirke shi. Allah zai tambaye shi, shin ka taɓa jin daɗi cikin rayuwarka? Zai ce wallahi Ubangiji ban taɓa jin daɗi ko so guda ba. Ya mance. Annabi sai ya ƙara babu misali, za a zo da wahalallen mutum, ya wahala a duniya, cikin wahala ya taso, cikin wahala ya ƙara rayuwar shi. Amma da zarar an shigar da shi aljanna, Allah zai ce ka taɓa wahala? Zai ce wallahi ya Ubangiji ban taɓa wahala ba tun da ɗaya da cikin rayuwata. Saboda wannan abun tahiya yake yi, jin daɗi yana wucewa, wahala ma tana wucewa, ƙarshen ƙwarai shine ka samu aljanna. To Allah yake cewa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ci gaba da kafirai suke samu, kai kawo da suke yi a cikin ƙasashe, kai ya rudar da kai. Allah ce mata'un qalil, dan jin daɗi ne takaitacce, summa ma'awahu jahannam, sannan sakamakon su shine wutar jahannama. Allah ya ce wa bi'sal mihad, cir da wannan sakamako, cir da wannan makoma da kasance wutar jahannama. Sai Allah ya kawo mana ɓangare guda, sai yake cewa
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
Na'am.
وإن
Ida ayoyin nan.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukakin sarki yake cewa lakinil ladina taqaw, sai dai waɗanda su sun ji tsoron Allah, sun bi Allah, sun bi dokokin ubangijinsu. Allah ce lahum jannatun tajri, su suna da aljanna wadda take ƙoramu suna gudana min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki. Allah ka sa muna ciki. Yace nuzulan min indillah, wannan wani masabki ne, nuzulan min indillahi, wani gara ce, wata garabasa ce daga Allah madaukin sarki, sakamako ne da Allah madaukin sarki zai ba su. Wama indallahi, lalle abin da yake wurin Allah khairun, shine mafi alkhairi lil abrar, ga waɗanda suke bayan Allah kubutattu masu bautar Allah. Allah sai ya ce wa inna min ahlil kitab, abin da ake kira nuzula ko nuzul shine kamar wata gara, wani abinci da zaka yin tanadi ga wani bako da kai, wani bako da kai na musamman, sai ka aje mishi wani abinci gyararre mai kyawo mai daɗi, shine nuzul. To su 'yan aljanna bayan sun shiga aljanna ga abubuwan da aka yi musu tanadi, wannan wani abinci za a aje musu na taɓa kalashi, ma'ana so mataɓi, za su ɗan fara taɓawa da shi kahin al'amurka su fara wakana daidai. Za mu ba da labari insha Allah. Allah ya ce wa ma inda Allahi, lalle abin da yake wurin Allah khairun mafi shine mafi alkhairi lil abrar, ga bayan Allah waɗanda suke masu bautar Allah, Masu biyayya ga Allah. Sai Allah ce wa inna min ahlil kitab. Malumai suke cewa wannan aya tana bayani ne dangane da wani sarki da ake kira Najashi. Sarki ne na Habasha wanda yake Kirista ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura tawaga ta farko su yi hijira a wannan garin, a wannan ƙasa ta wannan sarkin Habasha Najashi, saboda Annabi ya samu labarin cewa mutum ne mai adalci duk da cewa ba musulmi ne ba. Annabi sai tura sahabbai lokacin ana gallaza ma sahabba Annabi lokacin hijira ta farko kenan, Annabi ya tura su can. To ma'ana da ya lura da hujjoji da abubuwa da aka karantar da shi, saboda babu lokaci muna so mu ƙare, ma'ana sai ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad. Bai ga Annabi ba, amma ya yi imani da 'yan aiken da Annabi ya turo su zo su yi hijira wurin shi, saboda dalilai da suka nuna mishi. Amma sai ya ɓoye imanin shi, bai bayyana ma waɗannan 'yan fada shi ba, saboda mutane ne ƙasar dukkaninsu Kiristoci ne. Bai bayyana musu imanin su ba, amma imanin shi ba, amma ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin ahlil kitab ana samu laman yu'minu billahi, wanda zai yin imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, kuma su yi imani da abin da an ka sabkan muku na Alkur'ani ku musulmai, wa ma unzila ilaihim, kuma su yi imani da abin da aka sabkan musu na littattafansu. Ka samu mutum Kirista ne kuma musulmi, Kirista ne amma ya zama musulmi yanzu, kaga yayi imani da littafin da aka sabko musu, kuma yanzu yayi imani da littafin ku ya kuma musulmi. Kuma musuluncin na gaske, khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah, ba musuluncin ƙarya ba, ba musuluncin kwaɗai ba, ba musuluncin yaudara ba, ba musuluncin ƙarya ba. Dan kana samu akwai mutumin da zai cewa ya musulunta alhali makareci ne, musamman cikin wannan zamani da muke ciki. An sha kama mutanen da za su zo su ce sun musulunta, kuma wata rana sai ka iske su can. Wannan na'urori na rezo sosai su sun ka ƙara bayyanar da tona asirinsu. Kaga mutum na an gwado shi cikin wata jiha ya zo ya musulunta, kuma wata rana sai ka gane cikin wata jiha kuma ya ce an gwado shi gashi ya zo ya musulunta gaban malamai. Shi yasa masu musulunta gaban malamai, malamai sai ku rinka yin taka tsantsa. Akwai wanda zai zo ya musulunta saboda wani bi ana cewa a tarbata musu abin tarbace a basu, saboda waɗannan 'yan kuɗaɗen in ya lalaba ya lalaba cikin aljihun shi bai babu komi, sai shi zo shi iska inda masallaci ke cika da jama'a, sai ya zo ya ce shi ai Kirista ne yanzu yana so ya musulunta. To ko ana badawa akwai hanyoyin da ake bi. Mu kaga alhamdulillah muna da lajana, muna da ƙungiya nan da take kula da mutanen da ke musulunta a cikin wannan gari na Yamai. In mutum ya musulunta a hannunmu, akwai ƙa'idodi, akwai ayyukan da muke bi, akwai sharuɗan da muke bi, akwai bibitar da muke ma mutum. Ba kowane mutum ne in ya ce ya musulunta ba kurum ai ta haɗa mai kuɗi. Shi yasa hatta ƙauyuka da muke shiga, masu musulunta daga cikin ƙauyuka waɗanda suke komawa Kiristoci ta sanadiyar kuɗi da ake ba su, ko Kiristoci da suke ba su, ko wani tallafi da suke ba su. In muka zo ga gari ba wai zuwa za mu yi a ta ba mutane kuɗi ba sai su zo su ta musulunta. A'a, akwai hanyar da ake bi. Akwai hanyar da ake bi. Shi yasa akwai wani mai gari da nake baku labari, mai garin da mai gari ne shi, saboda kiristancin ya shige shi, lokacin da ma muka zo garin tallata addinin Allah, da muka zo da kyaututtukan, cewa shi ya rance da Allah duk abun da muka zo da shi ba su son komi mu wuce da kayanmu. An zo da shinkafa fa cikin motoci, an zo da hijabbai, an zo da kyaututtuka, amma ya ce ka a sabke musu komi, su a wuce da su, ba su buƙata. Aka ce za a gina musu makaranta da masallaci, ya ce su ba musulmai ne ba, a wuce ba su, saboda hamasa ta kiristanci ta shige shi. Amma wannan mutumin cikin yarda Allah da amincewa Allah da ganin damar Allah, ba iyawanmu ba, sai gashi ɗaya rana ya kira ni ya ce yana so ya musulunta. Kuma da zai musulunta sai ya ce a sa salula ko kamera a ɗauke shi ya musulunta, a nuna ma duniya, duk duniya ta gani.
Kuma Kiristocin da ke turo musu tallafi su gani, daga yau sun bar addinin Kiristanci. Kaga wannan kana da tabbaci cewa musulunci ce na gaske ne. Da baki ne, ga huskar shi, ga garinsu, ga sunan shi, ya ce wallahi daga yau ya bar addinin Kiristanci ya koma musulmi har duniya ta nade. To kaga irin wannan, ai kaga da gaske ne musuluncin su, ba musulunci na ƙarya ba. To yanzu kana samun masu yaudara, sai su ce sun shiga musulmai ko sun shiga musulunci, gobe kuma sai ka iske shiga wata ko wata biyu sai ka iske shiga wani masallaci ce an gwado shi yana furta kalmar shahada, ana cewa ce la ilaha illallah, yana makalkala halshi, bai iya hodi ba. Ka san ko ina akwai munafukai, bale mutunan da ba musulmi ba sun yi ƙwarewa. Allah ka kare mu. To Allah sai yake cewa akwai daga cikin ahlul kitab waɗanda suna imani da abin da aka sabkan muku, kuma suna masu imani da abin da aka sabkan musu, khashi'ina lillahi, suna masu tsoron Ubangiji, suna yi dan Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa musanya ayoyin Allah da wani ɗan abu da za a ba su na duniya. Ba sa canza ayoyin Allah saboda wani ɗan abu komi yawansa. Na an ce thamanan qalila, komi yawansa, in dai abu ne da za a baka ka canza aya Alkur'ani ko ka canza sunna, komi yawansa wallahi ɗan kaɗan ne, saboda karewa zai yi wata rana. Shi yasa Allah ce la yashtaruna, su ba sa musanya ayoyin Allah. Shi yasa wannan bawan Allah Najashi da ya bar duniya ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tadda sahabbansa. Annabi ya ce ku tashi, dan uwanku shugaba sarki Najashi Allah ya karɓi rayuwarsa, ku tashi mun yi shi sallah, abinda ake kira salatul qa'ib. Ya tashi, Annabi ya ce ku tashi mu mai sallah. Sahabbai na mamaki, yaya za a yi ma mutunan da ya mutu akan addinin Kiristanci sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya musulunta, sai dai ya ɓoye imanin shi ne. Annabi ya tashi aka yi mai sallah. Allah ya ce irin waɗannan ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, irin waɗannan suna da sakamako a wurin ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah madaukin sarki mai gaugawar hisabi ne. Allah sari'ul hisab, Allah yana gaugawar hisabi. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku ƙara dayyan haƙuri, wa rabitu, sannan ku yi dako, ku tsare iyakoki, shine arribat, tsare iyaka saboda maƙiyan addini, saboda maƙiya Allah, ku tsare iyakokinku, ku samu jajirtattun mutane masu ƙarfi waɗanda suka iya yaƙi, suka san salon yaƙi, ku sa su su tsare iyakoki, shine arribat, dako kenan, dakon kafirai. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji. Sai ce la'allakum tuflihuna, dan ku zamanto kun samu rabauta. Nan malumai suke cewa an kira haƙuri biyu a wannan wuri cikin aya guda. Haƙuri na farko ba shine haƙuri na biyu ba. Allah ya ce ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri. Duk wata cutarwa da za a yi ma, yi haƙuri, mai da al'amarinka ga Allah. Duk wani wanda zai cutar da kai, ko ga hannunsa, ko ga bakinsa, ko da bikikin shi, abin rubutun shi, ko da hannunsa, ko da ishara, ko da nuni, ko da leɓensa, ko da idanuwansa, yi haƙuri, mai da al'amarinka ga Allah. Allah sai ya baka nasara kansa, sai Allah ya ɗaga ka kansa. Shine haƙuri. Isbiru, ku yi haƙuri. Sai Allah ce wa sabiru, ku ƙara haƙuri kan haƙuri. Mutum ne yayi haƙuri, sai a ce mai wani ƙara haƙuri dai. Shine nan haƙuri na biyu. Wa sabiru, kun tai wurin yaƙi kuna masu haƙuri kan abin da ake muku wurin yaƙi, sai a ce wa sabiru, kuma ku ƙara haƙuri da dagiya akan abin da kuke kansa. Haƙuri kan haƙuri. Sai Allah ce wa rabitu, ku ƙara tsare iyakokinku. Hatta sallah, dakon sallah ana kiran shi ar-ribat. Mutum ya zamna masallaci yana jiran wata sallah, ma'ana dakon abu, dakon kafirai, dakon maƙiya Allah. Ku ƙara dako, ku ƙara zage damce, sannan ku ji tsoron Allah a cikin abinku, dukkan lamuranku. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta. Kaga wannan aya kamar tana muna kira ne a halin da muke yau, a halin da muke yau 28 ga watan biyu shekara ta 2026. A wannan gaba nake kira ga 'yan uwa, muna cikin watan Ramadan.
Muna cikin wata mai albarka, muna cikin watan da Allah ke amsar addu'ar bayi, muna cikin watan da aka liƙe ƙofofin wuta aka buɗe ƙofofin aljanna, muna cikin watan da ayyuka na alkhairi nagartattu Allah na jiran mai addu'a mai roƙo ya roƙa don Allah ya amsa masa. Mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki halin da ake so a jefa al'umman musulmai cikin duniya a wannan lokaci, a wannan lokaci, a wannan yanayi da muke ciki, Allah ya ba musulunci nasara. Musulunci an sa shi tsakiya. Waɗannan ƙasashe guda biyu da suke so su mallaki duniya a halin yanzu, babu abin da suke so su ga bayansa illa musulmai da musulunci. Kuma Allah ya yi alƙawalin shi zai tafiyar da addinin shi, wallahi ba za su iya ba. Iran da muke gani, ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila so suke yi duk wata ƙasa ta musulmai da take riko da addini ko da take barazana gare su, su yi ƙoƙari su ga bayanta. Wannan nukiliya da muke gani Iran na faɗa da shi cewa so take yi ta hana ma Iran, ma'ana kasu yi ba waɗan ba saboda makamin nukiliya ba ne ba. Akwai abin da sun ka ɓoye ƙasa, sun fake ne da nukiliya, amma wallahi ba da shi ne ba. Duk duniyar musulmai yanzu babu wata ƙasa ta musulmai da Amerika da Isra'ila ke jin tsoronta, ke shakkunta, ke sa ɗan gabansu na faɗuwa kamar Iran. Saboda ita ɗai ce ƙasar da Amerika ko Isra'ila za ta ce a yi, su ce ba su yi. Manufarsu shine yanzu shugabannin nan na Iran su jidda su, su kawo waɗanda su za su yi musu biyayya. Ai hakan gane suke bi. Ba wai sun sa an yi zanga-zanga, zanga-zanga suka ga ba ta samu nasara ba. Sun ka zo akan tattaunawa akan makamin nukiliya, wallahi so ne suke yi waɗannan shugabannin su sarke su, su kawo waɗanda ‘yan ma'ana ‘yan barandansu, waɗanda in sun ce ku yi ba za su yi ba, in sun ce su yi da gudu za su yi. Yau ka nuna mini duk duniya wace ƙasa ce ba ta jin tsoron Isra'ila, ba ta jin tsoron Amerika ta musulmai. Hatta Saudiya. Saudiyan ma da muke gani ƙasa ce ta musulmai, ƙasa ce ta tauhidi, ƙasa ce ta addini, amma shugabanninta suna ɗasawa da ƙasashen Isra'ila da ƙasashen Amerika. Iran kaɗai ce take ɗaga musu hannu. Mu roƙi Allah maɗaukin sarki, yau da sahen ga sun ka fara kai ma Iran hari. Yau da sahen ga. Kuma Iran ita kuma ta yi alƙawalin sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta. Ma'ana za su yi turnuku duk ƙasa yankunan nan na Larabawa, za su kai musu hari inda Amerika take da sozawa. To in wannan yaƙin ya fara, in an ka fara shi nan ana yi yanzu, in an ka fara yi musulunci ne zai cutuwa. Don haka kan mu ɗauka cewa abun bai shahe mu ba. Abin da Bahaushe ke cewa, in gemen ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka ruwa. Wallahi wannan kuskure ne. Innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kerkeci na canye akuya da ta ware kanta ne. In musifa ta zo duka za ta game hadda mu. Mu yi ƙoƙari cikin wannan lokaci mai ta roƙon Allah, Allah ka ba musulunci nasara. Waɗannan mutanen Allah ka wargazar da su, ka aiko musu annoba ta inda ba sa tsammani. Kutun gwila da suke so su yi ma addinin Allah da musulmai ana hokewa da makamin nukiliya. Allah Maɗaukakin sarki ka farraka Iran, ka farraka ma'ana Amerika da Isra'ila. Allah ka sa ƙiyayya da gaba, Allah ka kawo wani abu da zai shiga tsakanin su, shiga yaƙi da junansu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Duk mai kama musulunci zagon ƙasa, Allah maɗaukin sarki ka wargaje shi. Wallahi musiba ce babba wanda muna ganin ta can, Muna ganin ta can. Waɗannan ƙasashe sun yi alƙawali ne, musamman yanzu da sun ka samu wani shugaba wanda hatta 'yan uwansa arnan bai ɗaga musu ƙafa ba, balle musulmai. Shugaba wanda yake rikitacce, ruɗaɗɗe, wanda bai jin magana kowa, abin da ya ga dama da shi da waccan ƙasar su suke aikatawa. Wallahi in ba mu kai kuka ga Allah ba, kuma dama ce gare mu, lokaci ne gare mu da ya kamata mu yi ta kai kuka ga Allah. Wannan abin da suke nufi, Allah kakka cika musu burinsu. Allah ka kumyatar da su, ka aiko musu musiba sama da ƙasa. Allah madaukin sarki, ka zamanar da ƙasashenmu na musulmai lahiya. Allah ka ba mu nasara. Allah ka kayi alƙawalin tahiyar da addininka da cin nasara ga addininka. Allah ka kawo mu addininka nasara. Allah na cewa in tansurullaha yansurkum. Ku roƙi Allah, Allah ya kawo mana zaman lahiya a cikin ƙasashenmu na musulmai. Ƙasashen arna, Allah ka wargaza su, ka aiko musu musifa, ka shagaltar da su da wata musifa wanda za su sa su mance da wannan yaƙe-yaƙen. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.